أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu sararin haɗuwa a wannan dare domin tattauna ko neman hanyoyi na bin umarnin shi da ya yi na cewa wannan al'umma ta haɗe, wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Umarni da kuma hani a akasin abin da ake so a yi. Saboda haka ni mai farin ciki ne, abin da muke ta fata kenan, ita ce shine addinin musulunci, haɗuwan nan. Saboda haka Allah ya saka muku da alheri, Allah kuma ya karɓi wannan juhud naku, mu samu nasara cikin shi. To, duk da muke son mu samu nasara, sai mun bi abubuwa wato a hankali. Kamar da Allah ya ce, wa atul buyuta min abwabiha, kuma yana da babu. Bayan babi kuma akwai tadarruj fi tashri' kan shi. Muna so mu ci nasara, mu bi shi a hankali, domin haɗuwa iri biyu ne. Adna haɗuwa, mafi ƙarancin haɗuwa, shine misali kamar ma Najeriya kanta. Ai musulmi ne da Kirista da wanda ma bai addinin aka haɗu don wata maslaha. Muna zaune wuri ɗaya, maslahan samun zaman lafiya da ci gaban arziki da komai. Laluran wannan ya sa ma muke haɗe ga wanda ba ma musulmi ba ko? To har in mutum zai karɓi passport ya ce shi ɗan Najeriya ne domin ya je haji, domin ya fita ƙasashe abubuwa, don wannan maslaha da za a samu in an zama ɗan ƙasa, domin baka da passport ina zaka? Banda zaka. Maslahan zaman duniya ma kawai ya sa mun haɗe da wanda ba musulmi ba. Ashe min babi aula mu fara tukunna zaman duniyan ma kan shi da zaman ƙasar nan ya wajabta muna mu haɗa kanmu musulmi, ko da yake muna da bambance-bambance. Mu fara da maslaha na al'amarinmu na duniya mana, mu haɗa kanmu. Domin ba mu haɗa kai ba, su wayanda suke kishiyoyinmu za su haɗa kai, kuma sun haɗa kai. Ta haɗin kan nan za su samu abin da mu ba za mu iya samu ba, ko da yake haƙƙinmu ne. To wannan shine mafi ƙarancin haɗin kai. Sannan in mun samu wannan haɗin kai sosai, muka tabbatar da masalih namu, to wancan haɗin kai kuma wanda shi ainihin addini yake magana, kada mu raba addini, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, addinin kamar rarraba shi kan shi. Wannan zai zo ya samu daga baya a hankali da bayani da kusantan juna, sai a fahimci duk kowa inda yi, me za a riƙe, me za a bari. Wannan zai zo insha Allah. Amma na farko yanzu abin da za mu sa gaba shine in kun samu dai tawa'if da shugabanninsu, shine ku zo mu zauna. Duniya ta canja, zaman duniya canja. Na farko abin da nake so zaman nan ya haɗuwar da za a yi kada ta zama ta siyasa.
Abadan, abadan, insha Allah.
Non-partisan.
Insha Allah. Abadan.
Ko maimakon a ce non-partisan, mu ce duk 'yan siyasa namu ne. Kowane ɗan siyasa namu ne, muna yi da shi. Na biyu, in mun duba wayanda suke ba musulmi ba, duk da bambance-bambancensu, Catholic, Protestant, Anglican, Methodist, menene, ga sunan Aladura, ga sunan. Domin kare maslaha su ta duniyar su, sai suka yi Christian Association of Nigeria. Suna rotating presidency. Wannan in kan president ya yi magana yanzu, duk mai mulki kowaye sai ya saurari mai Kiristan suke cewa. Don zai magana duka da yayansu. In kuma ya magana, ba wani wanda zai zo ya tashi wa wurin maganan shi. Allah ya ce wallazina kafaru ba'duhum illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Yanzu muna cikin fitina wal fasadun kabir.
Inna lillahi wa inna
To mu matsalan mu, an ce ranar wanka me
Ba
ba ƙwayan cibi. Domin don mu gane yadda za mu fito lamarin. Shi na kan in ya fito yana magana da yawunsu duka, kuma kujerar shi nan da aka ba shi kan president, ba mai iya tsige shi daga kanta, sai dai in su tsakanin constitution ɗinsu ko ya musu wani laifi su haɗu su cire shi su kawo wani abu daidai da constitution ɗinsu. Amma babu wani authority na hukuma ko na siyasa da zai cire shi, ko akwai? To in an ce Kirista ku kawo shugabanku da zai yi magana da yawunku, suka kawo kan president. Mu musulmi aka ce mu kawo shugaba ya yi magana da yawun musulmi, sai muka kawo misali sultan. Akwai matsala nan. Ba wai sultan bai da daraja ba, yana da daraja. Darajar shi ma har ta wuce mu yi muƙarana tare da shi da wa ya wuce haka. Amma matsalar ce ne, Turawa tun da suka zo sun yi wani abu da ake kira indirect rule. An bar sarakuna mu yi amfani da su mu danne talakawa. Amma su kuma yi maganin batu sarkin shine gwamnatin. Tun Turawa suke ƙarƙashin Turawa. To yau Turawa sun tafi, an ban mu da 'yan siyasa. Sai ka ga sultan yana ƙarƙashin gwamna. Mun ga yadda gwamna ya tsige sultan, mun ga yadda gwamna ya tsige sarkin Gwandu ko second in command. Mun ga abin da ke faruwa a Kano, 'yan siyasa na wasa da
institution.
Saboda haka sarakunan nan su fahimce mu, su fahimce mu don mu tsira su tsira.
Wallahi, wallahi.
Su fahimce mu. Fahimtar da za su shine tsarin da muke so yanzu a yi, a haɗa dukkan ƙungiyoyin musulmi ba tare da kula daga wani ɓangare ya fito ba, ko ma bai da ɓangare. Kamar yadda Allah ya ce illa taf'aluhu, mu yi kamar su, kamar da suka yi Christian Association of Nigeria, mu yi Muslim Association of Nigeria, amma ba sai da wannan sunan ba, amma dai ma'anar wanda ana rotating shugabancin, akwai kuma shura, ana haɗuwa a tattauna a ce to ga abu matsaya na musulmi. Ya zama shi wannan president na wannan organization din shine zai yi magana da yawun musulmin Najeriya, su kuma sultan da sauransu sai su zama patrons. Patrons. Amma a samu president na musulmi da zai magana, domin ya yi magana za a ji. Bari ba ku misali yanzu. Misali ne mai kuma muhimmanci ƙwarai da gaske. A lokacin da yanzu ƙasashe wanda ma ba na musulmi ba, kamar South Africa, Bolivia, suna koran jakadun Isra'il ba don wani abu ba, don jarimar da ta yi a kan ɗan adam na kisa wanda kowa ya shaida.
Ana kyamarsu a duniya banda kasan America. Sai ga shugabanninsu shigo ƙasan nan, kuma a sa Minister of Foreign Affairs ya tarbe su, ko ya je Minista Abuja ya tarbe su, a sa tutan Isra'il a ƙasar nan. Ana ma mu'amalan cewa za a fara maganan tsaro da me yake da suna, tattalin arzikin ƙasa, da kuma ya je ya haɗu da Kirista kawai. Wanda aka san su da Mossad. Mossad daman 'yan leƙen asirin duniya ne masu kisa. Lokacin Jonathan, Maimalari, ba Maimalari ba, wannan wanda aka sha Maiduguri, Mamman Shuwa, yana da sojoji a gidan shi. Su aka shigo aka kashe shi, aka tafi lokacin Jonathan. Sheikh Jafar da suka kashe shi, jeep ne ta zo tinted da silencer. Waya ce Boko Haram, go Boko Haram ya suka yi da wannan sophistication da za su kashe mutum, silencing ɗin shi a cikin masallaci, su gudu su ɓace? Haba. Ko wannan Albani na Zaria, shi ma a bi shi a kashe shi. Za su iya instigating, daman akwai tawa'if suna faɗa. Don kishi ya sossoki mutane da yawa, za a iya cewa wannan ya soke ku, in guje ku kashe shi, ku kashe shi. Duka wannan basamat ne, ban ce ba, basamat ne na alamun cewa wayannan Yahudawa suna cin ƙasar nan. Sardauna da aka kashe shi, Nzeogwu an ce ya je embassy na ƙasashen Turawa. Murtala da aka kashe shi, bayan shekara 10 CIA sun fitar da malafat na shugabannin ƙasashen da suka sa aka kashe, sunan Murtala na ciki. To ya za a yi a ƙasar nan irin wannan lokaci da ma muke ba maganan wai a karɓi shugabannin Isra'il ba, a ambasadan ma da ke nan ma a yanke jekadanci, a kore shi, domin mun yaƙin apartheid, da sunan apartheid ma, ba da sunan musulunci ba. Ta ma ga mu na musulmi zube ƙasa. Sannan sun zo sun ce sun keɓe da shugabannin Kirista, suna mitin da su, za su koya musu yadda kenan Isra'il Yahud a America su ne 'yan kaɗan, ba su fi 6% ba, amma suke riƙe da iktisad, suke riƙe da security da komai na America. Kusa mutanen mun nan, Christianity ya zo, musulunci na da wajen shekara wajen dubu nawa, 900 da wani abu. Amma da aka zo musu da Christianity, maimakon a koya musu abin da Christianity yake nan, son ɗan uwanka, hankuri da ɗan uwanka. Mu Krista na Najeriya, abin da aka koya mishi bayan da Jesus Allah ne ko ɗan Allah ne, na biyu arkan ɗin shi musulmi maƙiyanka ne. A Najeriya ne kaɗai za ka ga wannan. To dole sai mun yi re-educating in Christians. Christianity is not about hate, it's about love. Kuma mu kaku kyamace mu, za mu zauna da ku lafiya, za mu ba ku haƙƙin ku. To amma mun yadda Yahudawa sun kusance su, za su koya musu ku kaku ga rashin yawan ku, za mu nuna muku hanyoyin da za ku danne wayannan mutanen, ku ƙwace economy, ku ƙwace security, ku ƙwace komai, ku kuma juya su yadda muke wa duniya. Za mu koya musu. Mu za mu yadda yanzu Isra'il su koya musu wannan tabi'a a cikin ƙasar nan? To waye zai tsawata wa 'yan kanmu ba fashe rarrabe? Shi yasa muna needing president na Muslim Association ko whatever name za a bashi, wanda in wani abu ya zo irin wannan zai fito ya faɗi ga maslahar musulmi ba masu, kuma za a saurare shi, ba za a ce dissident ba ne, domin musulmi ne ke magana. Amma mun jira Ko sultan ko sarkin Gwandu ko sarkin Kano ko wannan ko wannan, akwai wani a cikinsu da zai iya wannan magana? La. Dan me yasa? Domin yana faɗanta gobe kuma.